Ribal fadl shine kuɗin ruwa ko kuɗin riba da ake ƙarawa excess. Shine kaman abu iri ɗaya ne, ka je sayan tsofin nerori ₦100,000, sai aka ce sai ka ba da ₦110,000 a baka 100,000 sabi, sai ka bayar ka karɓa. To a magana mafi inganci, bisa ga hujjoji da muka faɗa sati da ya gabata, shine cewa wannan 10,000 ƙarin haramun ne, ya zama riba ne, kuɗin ruwa ne. Saboda me? Saboda kuɗin iri ɗaya ne. Amma inda ka je sayan naira ne, kana da dala 100, sai ka je sayan naira, ka ce sabi kake so, sai aka ce in sabi ne za a baka ₦140,000 ko 130,000, sai ka karɓa ƙasa da kuɗin tsofin kuɗin za a canjar maka, a nan bai zama riba ba. Saboda me? Saboda da naira da dala sun saba da juna. Don haka ikhtalafal jins, jinsin ya saba. Don haka in an samu tafadul a nan bai zama riba a cikinsa a magana mafi inganci. Mun yi bayani da fatawa ta Sheikh Abdurrahman Barrak da kuma Majma'ul Fiqh Islami. Allah ta'ala ya ba mu dacewa.